Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku, wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silop. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bakin Tulu a cikin wannan zazzafar tasha, wato Hausa Love Stories, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, Nabilan Silop. Kuma idan ba ku manta ba, muna a inda Hajiya Saudat da kuma mai gidanta wato Malam suke tattaunawa akan Maryam, wanda suke mata fatan in Allah da tana a kwanciyar hankali. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari kasancewar babu makaranta ya sanya tare da Yahane muka yi suyan doya da kwan. Kamar na je bauta ta shigo zauren gidan namu, wanda ganin ta ya sa ni faɗuwar gaba sosai, sai dai ban bayyana hakan a fuska na ba. "Sannan ku akwai doyar kuwa?" Ta ce mana tana bin Yahane da kallo, wanda ko kallon ta bata yi ba. Ni kam ƙara maƙalewa na yi gefen Yahane cike da fargaba. "Babu Larai, ba mu sai da kayan mu ga mutane masu shiri irin ki," Yahane ta faɗi idanunta cikin na matar da na ji ta kira da Larai, ko na ce maƙwabciyar maman Khalifa. A ɗan tsorace take kallon Yahane tukunna ta gyaɗa kai ta fita daga zauren. Ajiyar zuciya na saki na ce, "Kai, Allah ya raba mu da mutane masu shari. Amin dai, wannan matar da kike gani muguwa ce kuma maiya ce walle. In ji na gaya miki ba ta ƙaunata." Miƙewa na yi da sauri, idanuna kamar za su faɗo, na ce, "Subhanallah, to Allah ya mana tsari da su, amin." Tsaki Tuluwa ta sake ta ce, "Ku ƙyale ni da ita, yo ai ni bana tsoron mayu walle, amma duk lokacin da ta ƙara tako mini gida sai na tona asirinta." Ni kam gaba ɗaya sai na je birni ma ya sire min, dan na ga tashin hankali iri daban-daban. Da yamma sai ga baban Khalifa ya taho yi mai Hana godiya, dan dama ba mazauni ba ne, direban tanka ne. Bayan sun gama gaisa da Tuluwa ya mai Hana godiya, ta ce su dai dage da addu'a, dan yanzu lamarin mutane sai a hankali gaskiya. Rayuwa na ƙara gudu kamar ƙiftawan idanu, satuttuka na koma watanni zuwa shekaru. Yau gashi Allah ya kawo mana saura sati ɗaya a fara azumi, inda musulmai na ta shirye-shirye shiga watan, ba wai na ibada ba, a'a, sai na me za mu ci idan an yi buɗe baki da sauransu, wanda hakan kuskure ne babba, don watan neman lada ne na samun rahama ga ba na ciye-ciye ba. Allah ya ƙara ganar da mu, amin. Zuwa wani lokacin inda Imam Abdullahi su ma shirye-shiryen taron azumin suke yi, na daga rabon kayan marayu da kuma marasa ƙarfi, sai tafsirin Alƙur'ani da Imam Abdullahi ke gabatarwa babban masallacin da ke birnin Sokoto. Inna Laure da suke shige da fice a babban kicin na falon suna haɗa girke-girken da za su tanadar ma manyan malamai da za su halarci gidan Imam Abdullah don tattaunawa game da azumin da ke gabatowa, wanda saura kwanaki ƙalilan. Idan ka dubi Inna Laure, da ƙyar zaka shaida ta yadda ta murje ta kyau sosai, sai ta koma wata 'yar matashiya da ita, kyawunta ya dawo da jikinta. Ita yanzu babu abin da za ta ce sai gode wa Allah, yayin nata da kuma Ummi, dan har makaranta ya maida ta yanzu. Sai da suka kammala komai suka jere shi a babban falon baki tukunna Ummi ta dube ta tace, "Maman Laura, ki je ki ma ki kintsa jikinki, dan kin san har da mutumin naki fa zai zo." Kunya ne dan kama Inna Laure dan ta fice daga falon. Ummi ma dariya ta musu. Tun bayan da ta dawo, wani abokin kasuwancin Imam Abdallah ya ganta lokacin ya zo gidan. Farar ɗaya ya ji ta kwanta masa saboda nutsuwarta. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, bayan sun kammala abin da ya haɗa su ya sako masa zancen Inna Laura. Tabbas Imam Abdallah ya ji daɗin haka, don Alhaji Mubarak mutum ne nagartacce kuma mai haƙuri da sanin ya kamata. ‘'Ya'yansa uku, Allah ya yi ma matarsa rasuwa tun wajen shekara 2. Babu ɓata lokaci ya bashi labarin komai game da lamarin Inna, dan shi aure ba abin a ɓoye komai ba ne. Dan fa Alhaji Mubarak ya ji daɗin haka ƙwarai, dan babu wanda ba zai so haɗa dangantaka da Imam Abdallah ba. Nan suka bar maganar akan zai tuntuɓi Laure ya ji ta bakinta, ko da Imam Abdallah ko ya tuntuɓi Inna Laure ya ji ta bakinta, ta amince, da yanzu ai shine kamar mahaifi a wajenta. Dan fa Alhaji Mubarak ya shiga zuwa zance wajen Lauratin. Bayan manemansa sun zo, an sanya rana bayan sallah ƙarama za a yi bikin. Shiga cikin watan Ramadan da muka yi ya sanya muka canza lokacin sana'ar mu zuwa yamma.
Duk da azumi ake, hakan bai rage cinikin da muke samu ba, sai ma ƙaruwa da ya sosai. A haka muka dinga ƙwanƙwara rayuwarmu har sallah ya rage saura kwana 10. Nan fa mata aka kuma daɗa sakin lamarin bauta zuwa fara shirye-shiryen sallah ƙarama. Yanzu ni kaina na san na ciko ta ko'ina don budurci ya fara kama ni. Idan ka kalle ni baka ce 'yan mai ran da Umma Tuluwa ta zo da ita birni bace hakan ga. Jikina ya daɗa kyau, na murje abina, sai tunanin innata da kan faɗo min akai-akai. Sallah saura kwana 3, Aminu ya kawo mana ɗinkunan mu guda bakwai, don shi ma yanzu ba zama. Baje kayan muka yi a falo muna ta daddaga su don sun yi kyau ƙwarai. Nawa kala uku, na Yahana biyu, sai na ummata Tuluwa kala uku ita ma. Wani leshi na yi mai ƙaramin kuɗi wanda ya sa aka yi min riga da skirt, nan suka shiga faɗin masha Allah, saboda yadda skirt ɗin ya zauna min kamar an gwada diri na da bai gama buɗewa ba, ya zauna da bas a jikin skirt ɗin. Kai, amma fa Mairo za a yi big girl nan gaba wallahi. Da ban shirya da Bilki ba ai da sai a yar gida ko Hajiya, ya faɗi cike da zolaya don ya san abin da ta tsana kenan. Kaga Aminu, tashi ka tafi. Tunda kullum idan ka zo sai ka sanya ɗiya ta ranta ya ɓaci. Dariya yayi, ya hana ta yasa fuskar Maryam a gintse tana hararansa. Ficewa yayi yana dariya, ita ma Tuluwa na ɗan murmusawa. Duba kayan suka shiga da yi dan ɗinkin ya musu gaskiya. Washe gari muka tashi da yin cincin daidai ƙarfin mu, sai kaji uku da muka siya. Aminu ya kawo mana kaji biyu shi ma manya. Nan muka kama aiki sosai, sai yamma muka kammala haɗa abin buɗe baki. Yau fa take sallah, duk wani musulmin ƙwarai yau zaka same shi cikin farin ciki da annuri. To haka take gare mu, tun safe muka kammala haɗi komai namu, har waina mun gama toya mun adana komai. 8:30 muka fito shar da mu, kowannen mu yayi kyau cikin sabbin kayansa. Atamfa na sanya mai ruwan ƙasa wacce ta amshi jikina ƙwarai, sai na ɗaura hijabi shi ma mai ruwan ƙasan. Takalmi na ɗan mara tudu wanda ya dace da kayana. Sai da Aminu ya gama kashe mana hoto tukunna muka ɗunguma zuwa masallacin Idi. Yauwa Maryam, ɗauka ki miƙa maman Khalifa, na Aminu kuma a matsar mashi da shi gefe. Tuluwa ta faɗi bayan Yahana ta gama rabon abincin. Ɗaukar na maman Khalifa na yi kamar yadda ta ce, na fita kai mata, duk da na tsani zuwa gidan saboda Larai. Da salama na shiga gidan da kuma addu'ar neman tsari. Tsakar gida na tadda maman Khalifa da ƙanwarta Murja suna suya fankaso. Lallai wa nake gani haka kamar Maryam? Murja ta faɗi tana murmushi, don mun ɗan saba da Murja, duk da ta girme ni, idan ta zo tana zuwa gaida Tuluwa. Yar dariya kawai Maryam ta yi cike da kunya. Ai in dai Maryam ce kya ga fin hakan ma, san ba ta son fita, kullum tana maƙale da ummarta. Dariya Murja ta yi ta ce ai ya fi mata, ga kuma makaranta ko? Wallahi kamar kin sani anti. Ke dai kawai Murja kin kare ƙaunar ki haka. Dariya suka sanya tukunna ta miƙa maman Khalifa abincin da ta kawo mata. Kai ƙaunata duk ni kaɗai, ta faɗi tana kai wainar bakinta da ta yi mata kyau sosai wajen soya. Ɗaukar ɗaya Murja ita ma ta yi, suna ƙara yaba kyan wainar. Wai maman Khalifa, ina ɗana ne? Ban ga kwalliyarsa ba, Maryam ta faɗa tana zama kan kujera ya tsugunno. Bari Maryam, tun daga sallar Idi suka wuce ziyara da abbansa. Allah ya sa kar ya yi ma Atanai rigima, in ji Murja. Amin ke dai. Hira suke jefi jefi suna aikin su, Maryam na gefe tana daƙile wayar Murja kamar an gurgota ta shigo gidan babu sallama. Nan da nan Maryam ta haɗe ranta don ta tsani Larai ƙwarai. A'a maman Khalifa, ana da aiki ne, ta faɗa tana kallon su. Ke dai bari Larai, wallahi aikin ya mana rana, ga wannan alan ƙosar ba ta son aiki. Dan turo baki Murja ta yi tana jefa funkaso, amma kan Murja tana da kazar-kazar gaskiya. Dan tuno baki Murja ta yi ta ce iyalai ta Larai, idan na gudu yau ba sai ta nemo wasu ba. Ƙura ma Maryam idanu Larai ta yi, wanda su ba ma su lura ba. Duk da gabana na bugawa sosai, ni ma na kafa mata nawa idon ina hararanta. Ganin ba zan kawo da nawa idanun ba yasa ta kau da kai da sauri. Dan kwalin Murja ne ya zame gashi ba ɗan kaɗan ba. Ga hannunta duka yana cikin kwaɓin fulawa, ta ce don Allah Maryam gyara min kallabi na. Zarab Larai ta matso tana faɗin bari na gyara miki. Dan dakatawa na yi daga yunƙurin gyara mata kallabin, ina bin Larai da kallo. Gyara mata ɗan kwalin ta haɗe da shafar ƙeyarta, wanda ko maman Khalifa bata lura ba sai ni. Gabana ne ya faɗi nan take, na ji ban son zaman gidan. Miƙewa na yi na ce maman Khalifa, bari na tafi kar umma ta ta neme ni. To Maryam, aikin yi mana ƙoƙari. Funkasan ta zuba min na kai matuluwa da kunun aya. Har na karɓa na ji Larai na faɗin Maryam ga barka da sallah kiya siyi minti. 50 ta miƙo min sabuwa sai ƙyalli take. Harara na watsa mata a kaikaice ba tare da na tanka ba. Na ficewa ta. Ɗan tsaki Larai ta saki kaɗan. Maman Khalifa ta yi ‘yar dariya ta ce in dai Maryam ce haka take, ba ta amsar kuɗi wajen mutane, yarinya akwai hankali. Murmushi kawai Larai ta yi ta shige ɗakin ta. Kallon Murja maman Khalifa ta yi ta ce ke lahiyar ki kike bari haka? Ɗauraye hannunta ta yi ta ce wallahi anti sanyi nake ji. To Allah ya kyauta.
Ki je ɗaki ki ɗan kwanta haka nan na ƙarasa. Bin umarnin yayata ta yi ta shige ɗaki haɗe da dukunkunewa. Ko da na koma gida ban ba wa kowa labarin abin da na ga Larai ta yi ba. Na bar abin cikin zuciyata, fata na dai Allah ya sa bata cutar da Anti Murjan ba. Washe gari bayan gama kintsa gida muka kwalliya sai gidan Hajiya Ade, ita ma ƙawar Umma ce, a Sabon Gari take zaune da iyalanta. Ba laifi mijinta na da hali, sai dai 'ya'yanta mata biyu masu girman kan tsiya da wulaƙanci kamar wasu ɗiyoyin gwamna can akwai su da feleke, dan na taɓa raka Anti Yahana gidan suka yi mana wulaƙanci. A babban falon su na gidan muka tadda su har hajiyansu, cikin farin ciki aka tarbe mu. Haka Hajiya dai ta rungumo ni tana tambayar lafiya na, cikin kunya nake bata amsa. Bayan mun zauna aka cika mana gaban mu da kayan tanɗe-tanɗe. Nan muka ci muka sha tukunna Yahane ta ce za ta je Tudun Wada ta dawo kafin mu tafi tun da sai yamma. Na so na bi ta amma Hajiya dai ta hana ni, wai ga su Nafisa nan mu hira. Bayan tafiyar Yahane su ma su Umma Tuluwa suna ɗayan falonta suna hira. Tsaro na yi ganin babu wanda bi ta kaina a 'yan matan illa ma ta wayarsu da suke faman yi. Cikin siririyar murya budurwar ta yi sallama cike da yanga. Wani ihun daɗi 'yan matan suka saka a tare. Nafisa ta rungumo budurwar tana faɗin, "Idonki kenan Lima." Wani juyi Lima ta yi bayan ta kawar da ɗan ƙaramin gyalenta da ta yafo a kafaɗa ta ce, "Yo mai zai dame ni tunda duniya na san mu mu juya ta yadda muke muradi." Wani ihun suka saka haɗe da take tafawa. Hajiya da ce ta fito don ihun ya ishe ta, ta yi musu magana tukunna suka nutsu. Bayan sun kawo mata kayan motsa baki, ta ɗauki lemon gwangwani ta kwankwaɗa tukunna ta ce, "'Yan mata, akwai fa kuɗi a ƙasar nan wallahi." Gyara zama suka yi cike da son a goga musu kanu. "Lallai ki ce Lima kin sha kallo." Bari kawai Mina, wallahi Abuja ta yi. Kai in faɗa muku, da ƙyar na dawo gida don ce ma antina na yi ban komawa wallahi, ta bar ni nan kawai. Dariya suka sanya mata tana taya su, ni kaina da ke gefe wallahi ta ban dariya. "Wai ina guy ɗin nan da Ushe ke bamu labarin sa a school?" "Eh, mun gane, amma na manta sunansa gaskiya," cewar Nafisa. "Amma na manta sunansa gaskiya," cewar Nafisa. "Bari ƙawata, wallahi da na gansa kaɗan ya rage ban rasa control ɗina ba. Ya haɗu na ƙarshe, ga kuɗi kamar ya kashe shi. Ga kuɗi kamar ya kashe shi. Just so young wallahi. Kai, yanda nake son namiji kenan, Allahumma ajirni." Mina ta faɗa tana zuba tagumi. "Amin," cewar Lima. "To ke ina kika gan shi haka bayan Ushe ta ce mana ganin sa na wuya?" Hajiyar zuciya Lima ta sauke ta ce, "Ai kin san mijin antina a kamfanin sa yake aiki, to wallahi haka dan sun ƙara faɗaɗa kamfanin shine mu ma muka halarci wajen walimar. Bari na nuna muku hotonsa." Wayarta ta ciro daga cikin jaka ta buɗo musu hotonsa. "Kai, Allah sarki rayuwa, talaka bawan Allah," cewar Mimi ganin haɗuwar gayan. Nafisa kam ta kasa magana sai tagumin da ta buga kawai. Ban san me yasa ba na ji ina son ganin saurayin da suke ta zuzutawa mai suna Tahir. Gyara zama nai, sai yanzu Lima ta kula da ni a falon, ta ɗan dube ni kaɗan tukunna ta ce, "Nafisa, ina kuka samu wannan mai dala-dalan idanu haka?" Tsaki Nafisa ta yi don ta manta ina falon suke ta zuba zance, ta ce, "Mai ruwan munafukai ba." Ƙasa ne da kai cike da ɓacin rai na zagi na da ta yi. Jan hannun Lima ta yi suka yi ɗakin su, Mina na mara musu baya. Sai wajen yamma muka dawo gida bayan mun ɗan yi ziyara na gidajen ƙawayen Tuluwa da kuma 'yan uwan marigayi mijinta da ya rasu, dan ma babu wani shiri tsakanin su, gashi kuma bata haihu da shi ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad. Tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku wadda duniya karatu kuka fi sani da Nabilan Silop. Nake karanto muku a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.